What was the problem? How can I sit as a minister? Government officials are being attacked. Government officials are being beaten up.
Menene matsalar? Ta yaya zan zauna a matsayin minista?
Government officials to the level of directorship.
Ana kai wa jami'an gwamnati hari, ana dukan jami'an gwamnati, jami'in gwamnati har zuwa mai matakin darakta.
And I'm sitting in my office doing what?
To me yasa zan zauna a ofis?
How will such officers carry out their functions
Tambayar da nake wa kaina kenan. Me nake yi idan na zauna haka na faruwa? Ta yaya jami'an gwamnati za su gudanar da aikinsu idan sun san cewa babban shugabansu ko wanda ke sama da su ba zai iya kare su ba, ba a matsayinsu na farar hula ba, amma a matsayinsu na jami'an gwamnati?
when they know their principal or their boss cannot protect them? Not as private individuals, as government officials.
Mutane da dama sun fuskanci irin wannan matsala. Tsohon shugaban ƙasa, tsohon shugaban soja za su kira ni a waya su ce, "Minista, don Allah akwai matsala a wuri kaza."
A general, former head of state, former president, he will call me on
Za su ce ka taimaka ka magance matsalar. Wannan fa tsohon shugaban ƙasa ne.
and look
Tsohon shugaban ƙasa da aka zaɓa a dimokuraɗiyya. Muna da kotu, amma suna kira su ce, "Minista, ka taimaka."
that is former head of state,
Sukan ce akwai matsala, don Allah ka duba.
former elected president.
Waɗannan mutane ne masu ladabi da biyayya.
We have the courtesy.
Ba su taɓa aika soja ko wani mutum su je su kai hari ba. Suna girmama tsarin gwamnati, suna mutunta ofis, kuma zan gaya musu, kada ku damu, zan magance matsalar.
They didn't bother because they were former chief of army staff. They were former president. They never sent soldiers.
Ban taɓa ɗaukar doka da hannuna ba.
They never sent anybody to go and attack anybody.
Kuma wasu masu matsayi ma suna zuwa wurina su ce, "Minista, ba mu san da haka ba, da mun san da wannan matsalar da mun gyara tuntuni."
And respect begets respect. When a serving major general attacked the development control, I wrote a letter.
Akwai lokacin da babban janar mai aiki ya kutsa hukumar kula da gine-gine, Development Control kenan.
The present chief of defense staff was chief of army staff then.
Na rubuta wasiƙa zuwa shugaban hafsoshin tsaro na lokacin. Na rubuta saboda jami'in soja ne mai aiki, kuma har yanzu yana ƙarƙashin ikon sojoji.
That is a sign that if anything goes wrong, it's under the authority, under the control of the military.
Lokacin da na hau mulki, tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya riga ya bayar da kwangila don gina wata babbar unguwa kusa da sansanin soja.
When I came on board,
Ba ni na bayar da kwangilar ba, na gaje ta ne.
before then, President Jonathan had awarded a contract
An kori mai aikin daga wajen. Na rubuta masa wasiƙa muka gana da tsohon shugaban hafsoshin tsaro da ministan harkokin tsaro da ministocin tsaro na lokacin.
to develop another city, which was close to the military, awarded the contract.
Muka zauna muka ce mu daidaita wannan batun.
The Federal Council presided over by the CNC.
A kodayaushe ina girmama tsarin gwamnati domin na san muhimmancinsa. Ko a lokacin da nake gwamna, babu wanda zai ce na taɓa rashin kunya ga soja.
The contractor went there, he was chased away.
Na san yadda ake mutunta juna. Amma yau yadda mutum da ƙashin kansa ba soja ba ya iya karya doka yana cin zarafin jami'an gwamnati, wannan abun mamaki ne.
Wrote a letter. We met, knowing fully well that you are against the law. It is not military versus government. No. If it was military, I would have written to them that, look, oh, military, why you?
Ba soja da gwamnati ba ne ke faɗa, mutum ɗaya ne ya yi hakan. Ga ma'aikatar Parks and Recreation sun nemi izinin canjin amfani da fili daga tsohon minista, amma tsohon minista ya ƙi yarda.
The man went, started selling land. Maybe the former chief of staff fell into their scam, sold
Sai mutum ya fara siyar da ƙasar gwamnati da kansa. Wataƙila tsohon hafsan hafsoshin tsaro ya faɗa cikin wannan yaudarar.
this government property.
Sun siyar da kadarorin gwamnati. Wannan ba mallakarsu ba ne. Lokacin da jami'anmu suka je wurin, sun ce da su, me kuke yi a nan?
If government officials came, what are you doing here?
Wannan filin gwamnati ne. Sai kawai a farmake su, a doke su.
This is not, government has sat under the ministerial committee and taken back every land under parks and even under secretariat, because we felt that
Mun kafa kwamiti domin dawo da duk wani filayen gwamnati, domin akwai ma'amaloli masu cike da almundahana a ciki.
suits litigation. We said, no, we want to change that.
Mun ce a'a, za mu gyara wannan tsari, amma sai mutum ya aika mutane su kai wa jami'anmu hari, su doke su, su zage su, su ci mutuncinsu.
You send this, so you start beating government, not private government officials, beating them. Senior government officials, you were beating.
Kuma ba su ma kira minista su ce masa ranka ya daɗe, akwai wata matsala a taimaka ba.
You couldn't even say, okay, let me get to the minister.
Sai kawai su yi ta duka da cin zarafi, saboda kawai mutum yana da alaƙa da wani soja.
See how they can help us.
Gwamnati kuma ta kasa aiwatar da doka saboda kana da alaƙa da wata cibiyar soja.
He had a relationship.
To kawai sai a ƙyale ka yi abin da kai kake so?
And government cannot enforce laws
Wani irin abu ne haka?
because you are attached or you had a relationship.
Ta yaya ƙasar nan za ta ci gaba idan muna tafiya a haka?
Who does that? Who does such thing? How would this country